Bismillahirrahmanirrahim. Namiji kenan. Babi na 16. Na tsaya a jikin bangon da zai mai da ni shiga gida, na sunkuyar da kaina ƙasa. Zuciyata na tafasa, kamar za ta fashe, banda mama ce duk duniya ba wanda ya isa ya sa na zo gun Al'amin. Ban yi masa magana ba don ko sallama ban yi ba da na shiga soron bare na gaishe shi. Kusan tsawon minti 3 ba wanda ya yi magana tsakanin ni da Al'amin. Duk da kaina a sunkuye yake, amma jikina ya bani Al'amin ya ƙura min ido yana kallo na. A hankali cikin sassanyar murya daga jin ta kasan mai maganar yana cikin matsananciyar damuwa. Na ji Al'amin yana cewa, "Na san dole ki tsani maza Fadila, ni kaina jin abin da ya faru a kanki sai na ji na tsani halayyar wasu mazan. Na shiga ruɗu sosai da tashin hankali. Zuciyata ta yi ta tafasa kamar za ta fashe don takaicin halin da Adnan ya jefa ki a ciki. Na yi matuƙar baƙin ciki, hankalina ya tashi. Wallahi azim ba don mama ta ce ba za a kai ƙara ba da sai na tsaya miki, ko nawa zan kashe sai kin nemi a bi miki haƙƙinki. To amma hannu ta ɗaga masa, haba malam, ya ishe ka haka. Wannan kwantar da muryar da wannan bayanan da kake yi min ka ɗauka zai sa na tsame ka daga layin maza, macuta, mayaudara, maha'inta. To ka sani na tsani maza kuma kana cikin ajin farko daga cikin mazan da na tsana. Domin kai abokin Adnan ne, don haka duk abin da za ka zo gidan nan ka yi ko ka faɗa ba zai burge ni ba. Ko a jikina an tsikari kakkausa. Yanzu ma fitowar da na yi na saurare ka don bin umarnin mama ne. Na nuna shi da ɗan yatsa na, kuma daga yau kar ka kuma zuwa ƙofar gidanmu bare ka yi tunanin shigowa cikin gidanmu. Ba mu da wata alaƙa da kai da ta wuce ta ƙungurmin maƙiyi. Da sauri ya yo kaina yana huci kamar kumarcin da aka tsokana. Yadda ya taho gare ni na ɗauka mari zai sharara min ko ya rufe ni da duka. Zuciyata har ta fara kyarma don tsoro. Kamar na fella cikin gida da gudu, amma sai na dake na tsaya tsayuwa tare da riƙe ƙugu. Alamar ko za ka dake ni ɗin ka gani. Ga mamaki na, ya rage kamar saura taku 3 ya zo dab da ni sai ya tsaya. Ya ɗago hannu ya nuna ni yana huci. Sannan ya ce, ba ki isa ki hana ni zuwa gidan nan ba. Yanzu na fara zuwa gidan, duk da ba a garin nan nake da zama ba. Amma saboda ke duk sati 2 sai na zo garin nan, kuma insha Allahu da albarkar Annabi sai na zama silar farin cikin rayuwarki. Sai na wanke maki zuciyarki har sai kin zamo kin manta baƙin cikin da takaicin rayuwar da Adnan ya haifar miki. Ki sani. Ban bari ya ƙarasa faɗa ba na ɗaga hannu tare da daka masa tsawa. Kai kuma asuwa, ni yanzu a duniyar nan akwai wani abu da namiji zai yi ya burge ni? Mutum ɗaya ne na san yana raye zan iya tsame shi daga jam'in mayaudara. A yanzu kuwa ba wani ɗa namiji da a duniyar nan zan yarda da shi ko na yi masa kallon ba mayaudari ba. Su ma ƙannena maza zan kasance cikin yi musu nasihar riƙe amanar aure har zuwa lokacin da su ma za su kai munzalin da za su yi auren. Don haka ka sani a yanzu ba wani daɗin baki ko kalami ko wata kyautatawa da wani ɗa namiji zai yi min ya burge ni. Na tsani maza a yanzu, duk wata mu'amalar rayuwata na datse ta da wani ɗa namiji. Ƙannena maza da 'yan uwana na jini su ma wanda na san na girme su ne kawai zan iya sakin jiki da su na yi mu'amalar zumunci da su. Ba don komai ba kuwa ko don na dinga yi musu nasiha ta kar su zama masu halaye irin mazan da na tsana idan sun girma. Zan dinga ba su misali da irin cutar da ɗan uwana na jini wanda a da na ɗauki so da ƙauna da yarda da amincewa na bashi. Amma da ya tashi ya ci amana ta, ya kuma yi min tabon da har na mutu ba zai warke daga jikina ba. Na tabbata baƙin cikin Adnan da yake zuciyata zai iya haifar min da ciwon zuciyar da zai kai ni lahira. Cikin shashshekar kuka na ƙarasa magana ta. Daga ƙarshe na fashe da kuka ne cikin gida ina kuka. Ina shiga gida ɗakin mama na shiga na faɗa kan gadonta ina kuka. Shi ko Salim, ganin na shigo gida ina kuka ya sa ya yi saurin tafiya soro. Gurin Salim ya samu Al'amin da sauri. Salim ya riƙo hannun Al'amin yana faɗin, "Don Allah don Annabi ka yi haƙuri Al'amin, duk irin baƙaƙen maganganun da Yaya Fadila ta gaya maka. Na san ba a hayyacinta ta gaya maka su ba. Duk sanda ta tuno da halin da Adnan ya jefa ta, takan kasance cikin ɓacin rai wanda ke sa ta fara fita daga hayyacinta." Al'amin bai yi magana ba sai da ya zura hannunsa a aljihu ya ɗauko hankacif ya goge hawayen da ke zuba daga idanuwansa. Sannan ya kalli Salim ya yi murmushi sannan ya ce, "Ni ba wata baƙar magana da ta gaya min mara daɗi Salim. Wallahi tsananin tausayin Fadila ne ya sa ni kuka. Ina tausaya wa Fadila matuƙa.
Kalle ta, yarinya kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, amma an cuce ta an lalata mata rayuwa. Tabbas na san tun daga duniya sai Allah ya fara yi mata sakayyar abin da Adnan ya yi mata. Shi ma Adnan ɗin in Allah ya yarda yadda ya cuce ta ya lalata mata rayuwa, shi ma tun daga duniya sai Allah ya wulaƙanta shi, ya lalata masa rayuwa. Hakan ne ai dama Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Salim ya ce. Bayan ɗan lokaci sai Al'amin ya ce wa Salim, "Ƙanina, idan ba zan takura maka ba ina so ka raka ni wata 'yar unguwa mana." Salim bai Musa ba ya ce, "Mu je. Ba komai." A daren sai da suka shiga supermarket huɗu Al'amin ya dinga yin sayayya ta kayan masarufi, kama daga kayan shayi, kayan abinci irin su katan ɗin Maggi da su katan ɗin tumatirin gwangwani, katan ɗin kori, garewanin mai da buhunhunan shinkafa, katan ɗin taliya da makaroni shida-shida, buhun gishiri, buhun sukari, komi da komi sai da ya sissiya. Har da su takalma da kuma yadudduka. Don haka cikin mamaki ya tambayi Al'amin cewar, "Iyalanka suna da yawa ne, na ga kana siyan kaya haka da yawa?" Al'amin murmushi ya ce, "Ƙwarai kuwa ina da iyalai da yawa, wasu a nan garin Kano, wasu kuwa a garin Abuja. Amma wannan da na siya yanzu iyalina na nan garin Kano zan ba mawa." Salim har zai kuma yin magana sai ya fasa don kar Al'amin ya ce ya fiye yawan tambaya a kan abin da babu ruwansa. Ɓangaren kayan maza na cikin supermarket ɗin Al'amin ya dosa. Ya tsaya a jikin kantocin da aka jera kayan yana kallon kayayyakin tare da duddubawa. Sannan ya ce wa Salim, "Ƙanina, ga fa kayan maza nan kala-kala masu kyau, ko za ka zaɓi waɗanda kake so?" Gaban Salim faɗuwa ya a zuciyarsa ya ce, "Ai ko me na ɗauka a nan idan Yaya Fadila ta gani sai ta min faɗa. Ta ce shi ya sa nake ta kare Al'amin nake kuma maƙale masa." Cikin sauri Salim ya girgiza kai tare da faɗin, "Wallahi ban yi sha'awar komai a nan ba, Yaya Al'amin." Cikin mamaki Al'amin ya tsaya yana kallon Salim har zai yi magana sai kuma ya fasa, sannan Al'amin ya kuma mai da hankalinsa gun kayayyakin mazan. Ya dinga zaɓar kaloli masu kyau kama daga T-shirt, jeans, dresses, takalma sau ciki, slippers da canvas. Wani lokacin idan ya zaɓi abin da yake son ɗauka sai ya kalli Salim sannan ya kuma kallon abin da ya ɗauko ɗin, sannan ya yi murmushi. Bayan sun gama siyayyar tsaf sai aka kai masa kayan but ɗin motarsa. Duk da motar Jeep ce amma kayan ba su cinye but ɗin nan ba. Wasu kayan sai a kujerun bayan motar aka loda, sannan suka tafi. Al'amin ya sauke Salim a gida suka yi sallama. Bayan ya shiga gida ne ya same mu ni da Mama. Mun yi tsuru-tsuru da ambulan ɗin da Al'amin ya ba wa Mama. A saman ambulan ɗin da rafar kuɗi 'yan dubu-dubu ɗai-ɗai a kai. Salim ya sallama ya shiga falon ya zauna. "Me ya faru na gan ku kun yi shiru cikin damuwa?" Salim ya ce musu. Cikin ɓacin rai na ce, "Ko meye ma ba kai ne sila ba. Salim, haka kawai muna zaman mu lafiya ka je ka jajibo mana mutum ya zo ya tayar mana da hankali. Ya ɗauke mu masu kwaɗayi da idon cin naira kenan. Wa na ɗauko kuma me ya yi muku?" Salim ya tambaya cikin sauri. "Al'amin mana. Wai ashe kuɗi ne har ₦100,000 ya sako a cikin ambulan ɗin da ya miƙa wa Mama. Yana nufin zai ruɗe mu da kuɗi ne," na ce wa Salim. Duk gaban Salim ya faɗi yana mamaki. "Ai mayar da kuɗinsa za a yi yanzun nan, a ina za ka same shi?" Mama ta ce wa Salim. Kafin Salim ya yi magana sai suka ji sallamar yara suna ta shigowa da kaya cikin gidan. Wasu kuwa da ba za su ɗauku ba, a wilbaro aka dinga lodo su ana shigowa da su tsakar gidan ana jibgewa. "Kai, wannan kayan fa wa ya aiko ku?" Mama ta tambaya. "Wani ne Mama, ba mu san shi ba. Amma yanzu zai shigo," yaran suka ce. Shi ko Salim tuni ya gane kayan da suka siyo shi da Al'amin ne. Don haka ya tsaya ya saki baki yana kallon ikon Allah. Ni ma ni da Mama muka tsaya muna jiran mu ga wa zai shigo. Sai da yaran suka gama shigowa da kayan sai wani yaro ya shigo da takarda ya miƙa wa Salim ya ce, "Ga shi, in ji mutumin." Salim ya ce, "Ina mutumin?" "Yana waje," yaron ya ce. Salim bai buɗe takardar ba, ya nufi ƙofar gida da sauri. Ya duba hagu da dama bai ga Al'amin ba. Ya tambayi yaron ina Al'amin. "Ya bi wannan hanyar ya tafi a cikin motar Jeep," wani yaro ya faɗa. Da sauri ya bi hanyar da aka nuna masa Al'amin ya bi, amma ko ƙyallin motarsa bai hango ba. Don haka ya dawo ƙofar gidansu ya tsaya yana tunanin mafita don ya tabbatar yanzu laifinsa ya ƙaru idan ya nuna Al'amin da shi ya je siyo kaya. Duk da Salim ɗin bai san su ya sai wa kayan ba, don haka ya shiga cikin gida jikinsa a sanyaye. "Waye ya turo da wannan kayan haka, ko ɓatan kai aka yi ne?" Mama ta tambayi Salim. "Wai Al'amin ne ya ce a kawo nan gidan, kafin na fita waje ya tafi."
Don har hanyar da ya bi na bi da gudu, amma da yake a mota yake tuni ya ɓace. Ya buɗe takardar da Al'amin ya bayar sannan ya ce bari na karanta takardar da ya bayar a kawo mana mu ji mai ya ce. Salim ya fara karanta takarda kamar haka. Assalamu alaikum. Ni Al'amin ni ne na ba da waɗannan kaya a baku. Kayan abinci da kayan masarufi na mama ne. Kayan sawa na mata da kayan kwalliyar mata da kayan ciye-ciye na ƙwalam na Fadila ne. Idan ta buɗe wata brown ɗin jaka, a cikin jakar za ta ga kwalin wayar sadarwa da kuɗi 50,000. Kuɗin ta kai ɗinkunan kayan da su, wayar kuma ta fara amfani da ita, zan dinga turo mata kati ta wayar ta hanyar rubuta saƙo. Sannan kayayyakin mazan na Salim ne. Su ma sauran ƙannena wato su Amir da Muktar idan na dawo zan sai musu nasu kayan. Yanzu ban gan su ba, ba zan iya tantance girmansu ba, don kar na siyo musu wanda zai yi musu yawa ko kaɗan, shi ya sa ban siyo musu ba. Daga ƙarshe ina so na sanar muku cewa na yi muku wannan kyauta don Allah ne, kuma don ƙaunar da nake yi muku. Don haka don Allah kar ku yi mummunan zato a kaina ko ku ƙi amfani da kayan. Ina godiya ƙwarai da karamcin da kuka nuna min. Naku Al'amin S. Abuja. Wai, ai Salim na gama karanta wannan takarda na kurma ihu ina faɗin ƙarya yake munafiki. Aniyarsa ta bi shi duk yadda aka yi da wata a ƙasa. Ba ma son kayan, ba za mu karɓa ba. Na kalli mama ina kuka na ce don Allah mama taimaka ki sa a fita da kayan nan a kai gidan Adnan ya ajiye masa tunda abokinsa ne sun fi kusa. A sanyaye mama ta girgiza kai ta ce a'a, ba za a kai wa Adnan ba, kuma ba za a mayar masa ba tunda ya ce don Allah ya ba mu. Ai ba mu muka kirawo shi ko muka roƙe shi ba. Kuma kin ji abin da ya ce a wasiƙarsa, don haka ni ban yi masa mummunan zato ba. Ya ce ya ba mu don Allah, don haka mu ma mun karɓa don Allah. Sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi tun da don shi ya yi. Duk da Salim bai yi magana ba, amma dai ganin fuskarsa ka san bayanin ya yi masa daɗi. Ni ko kasa magana na yi sai shashshekar kuka da na ci gaba da shi, don ban son jin wannan bayanin daga bakin maman ba. Bayan sati 2, komai na gidanmu ya canza. Don mama ta yi amfani da kuɗin da Al'amin ya bata ta sai TV da rediyo da firiza da kujeru, ta saka a falonta. Ta mai da kayanta da ta siyar ta sai wa Salim babur kenan, har ta samu ƙarin firiza. Ni ma ta gyara min ɗakina tsakar gida, ta sai min gado da wardrobe da TV da bidiyo da rediyo mai rikoda. Ta sai min ledar tsakar ɗaki da labule. Ta sa aka shafa ɗakin ya yi tas ya yi kyau. Ni ko sam abin da mama ta yi na gyaran falonta da ɗakina bai burge ni ba, saboda ta yi amfani da kuɗin da Al'amin ya ba mu.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce. Idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Ta sai min ledar tsakar ɗaki da labule. Ta sa aka shafa ɗakin ya yi tas ya yi kyau. Ni ko sam abin da mama ta yi na gyaran falonta da ɗakina bai burge ni ba, saboda ta yi amfani da kuɗin da Al'amin ya ba mu. Don haka sai na yi ta kumbure-kumbure, dole ta sa na koma ɗakin ba don na so ba. Ita ko mama nan ta fara sai da ƙanƙara da ruwan sanyi da kunun zoɓo da kunun zaƙi. A sabuwar firizar ta, ko ciniki ya buɗe da dare da rana za ki ga ana ta yin sallama gidanmu siyan lemu ko kunun zaƙi ko ruwan sanyi.
Tun sanda Al'amin ya tafi har zuwa sati 2 ba mu kuma jin ɗuriyarsa ba. Dama wayar da ya bani tuni na saka ta a ƙasan akwatina a cikin kwalinta na kulle, don duk wani abu da ya kawo min har kayan sawa ajiyewa na yi, ban yi amfani da su ba. A ranar da Al'amin ya tafi da sati 3 ran wata Juma'a da yamma, bayan an sauko masallaci da misalin ƙarfe 3:30 na yamma, ina zaune a tsakar gida ina yanka wa Mama kuɓewa. Na sa doguwar riga ta atamfa. Atamfar mai kalar ja da baƙi ce, ɗinkin an yi masa zugar roba daga ƙirjin rigar zuwa cikin rigar. Ƙasan rigar kuma ya buɗe falau, hannun rigar ɗan ƙarami ne. Tana tuƙa tuwon semobita yara ne suka dinga shigo da kaya. Buhun doya da buhun dankali, kaji a cikin akurkinsu wajen guda 20, kayan miya a ledoji sannan wasu manya-manyan kwalaye guda biyu. Na tsaya da wuƙar da nake yanka kuɓewar a hannuna, ina mamakin wa ya turo ku da wannan kayan? Na tambayi yaran. Wani ne a waje ya ce mu kawo. Yaran ba su gama magana ba na ji sallamarsa. Ya shigo har tsakar gidan na ɗaga kai na kalle shi. Ƙyar idonsa a kaina sai murmushi yake yi min. Ban iya amsa sallamar ba, takaici da mamaki suka cika min zuciya. Wannan wacce irin rashin kunya ce haka? Mutum ya shigo mana har gida kai tsaye ba tare da ya yi mana sallama ba, na faɗa a zuciyata. Ashe Mama ta ji sallamarsa. Jin haka ya sa Mama ta fito daga kicin tana faɗin, wai ni wa yake sallama ne Fadila kina jin sa baki amsa ba. Kafin na yi magana ya ce, ni ne Al'amin Mama. Ni ko tuni na miƙe na nufi ɗakina na faɗa kan gadona ina kukan takaici. Don zuciyata ta gama bani cewa wannan abin da Al'amin yake so yake ya ce yana so na. Ni ko yanzu namiji ko a kafa aka ɗaura man shi sai na kwance shi na yarda. Ina jiyowa Mama tana ta yi masa sannu da zuwa. Cikin sa'a kuma sai Salim ya shigo gidan, kamar suna tare. Don haka sai Al'amin ya kuma sakin jiki suka shige rumfar Mama suna ta fira. Bayan sun gaisa da Mama, sai na ji Mama tana cewa haba Al'amin, wannan hidimar ya yi yawa. Ko ba ka yi mana haka ba mun san kai mai ƙaunar mu ne. Mutumin da abin baƙin ciki ya same ka ya zo ya jajanta maka ai ya cika masoyi na haƙiƙa. Wallahi wancan karon ma abin da ya sa na karɓi kayan da ka kawo saboda bayanin da kai a takardarka. Amma don Allah ka daina yi mana wahala haka. Ba komai Mama, wallahi idan na ganki ji nake kamar na ga mahaifiyata. Na ɗauke ki a matsayin uwa. Don haka ma nake son na ƙara ƙarfafa danƙon zumuncinmu. In har kin amince Mama ina so ki bani Fadila na aura. Wallahi tun da na ji halin da Adnan ya jefa ta na ji ina matuƙar tausaya mata. Tausayin kuma ya juye ya koma ƙauna mai tsanani. Mama ina son Fadila, ina ƙaunarta. Insha Allahu za ta same ni namiji mai imani da adalci da tausayawa saboda. Haba, haba, wannan wani irin zance kake Al'amin? Me za ka yi da Fadila yarinyar da ta zama mariliya? Ka san fa ana aure ne don koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi da kansa annabinmu mai daraja da ɗaukaka yake cewa, ku yi aure don ku hayayyafa domin ranar lahira zan yi alfahari da ku. Don haka ka san Fadila ba ta da mahaifa, tunda ko ba ta da mahaifa to ba ta da haihuwa har abada. Ka ga kuwa ai ba ta da hurumin ta ƙara aure. Ni ma ba na sha'awar da ta sake yin wani aure a halin yanzu. Na fi son ta yi ta karatunta idan ta gama ta samu aiki ta fara. Haba Mama ya kike magana kamar ta yara ƙanana? Salim ne ya katse Mama da wannan maganar sannan ya kuma sassauto da murya ya fara yi mata magana cikin tattausar murya da wa'azi. Ya ce Mama ki tuna fa, akwai mata da yawa suna nan suna aure kuma da mahaifarsu a jikinsu amma ba sa haihuwa. Za ki ga wasu matan ba irin maganin da asibitin da ba a kai su ba, wasu ma yawo ake da su ƙasa-ƙasa gun likitoci daban-daban, amma haihuwar ta ƙi samuwa. Kuma wannan bai sa sun fasa aure ko mazajensu sun ce ba za su iya zama da su ba. Amma kawai don Fadila ba za ta iya haihuwa ba sai a ce an haramta mata yin aure. Salim ya kuma sassauto da muryarsa sannan ya ce Mama, ki ba shi dama ya je ya nemi soyayyar Fadila idan sun daidaita sai su yi aurensu. Da alama maganganun Salim sun shiga Mama jikinta ya yi sanyi. To shi kenan Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi ya shiga gun Fadila tana ɗakinta. To Mama mun gode. Ni ko tun da na ji bayanin da Al'amin ya yi wa Mama na cewar yana so zai aure ni jikina ya dinga kirma, idona ya bushe, hawayen ya daina zuba, kaina ya dinga juyawa, jiri ya dinga ɗiba ta. Nan zazzaɓi mai zafi ya rufe ni, sai nishi nake a kan gado na riƙe kaina da hannuna don tsananin ciwon da kaina yake yi, sai nake jin kamar zai ɓalle. A haka Al'amin da Salim suka shiga ɗakina suka same ni.
Yaya Fadila, Yaya Fadila, Salim ya dinga kiran sunana, amma ina ba zan iya motsa bakina ba, bare na iya magana don tsananin zugin ciwon da kaina yake yi. Ganin haka Salim ya ƙarasa gindin gadon da nake da sauri ya fara girgiza ni yana faɗin, "Yaya Fadila, mai ya same ki na ga jikinki yana rawa?" Tsananin zafin da ya ji jikina ya yi ne ya sa ya kasa ƙarasa maganar. Ya kalli Al'amin cikin firgici yake cewa, "Jikinta inda ya yi zafi kamar wuta. Bari na kirawo Mama." Shi ko Al'amin bai tsaya sauraron Salim ba ya dawo daga kiran Maman tuni ya sungumo ni ya yo tsakar gida da ni. A hannunsa yana faɗin, "Salim, ku same mu a mota mu tafi asibiti." Asibiti. Wani haɗaɗɗen asibiti na kuɗi mai suna Sazu Specialist Hospital ya kai ni. Asibitin ya haɗu sosai. Ana shiga da ni ma'aikata wajen biyar suka zo suka tare mu da keken tura marar lafiya. Suka ɗora ni suka shiga da ni wani ɗaki. Su Salim da Al'amin da Mama suna biye da mu. A kan gadon ɗakin suka kwantar da ni, suna kwantar da ni likitoci biyar suka shigo ɗakin. Suka kwantar da ni suka fara gwaje-gwajensu. Wani likitan a ciki ya kama hannuna ya ɗaure da wata siririyar roba. Ya sa sirinji ya zuƙi jinina ya manna takarda mai gam a jikin sirinjin. Ya yi rubutu a jikin takardar ya ɗayan manna a sirinjin ya miƙa wa wata mace ya ce maza ta kai laboratory a yi wannan gwajin yanzu. Wani likitan kuwa yana ta gwada numfashina na ƙirjina, hannuna, bakina da kuma hancina. Shi ko ɗayan likitan yana tsaye da biro da fayil ɗina a hannunsa. Idan aka auna ni sai ya yi wa ɗaya likitan bayani da Turanci sai shi kuma ya rubuta. Bayan ya gama aune-aunensa sai ya ɗauko abin gwada BP ya ɗaura min a hannuna. Har sau uku yana aunawa yana kwancewa. Cikin firgita ya waiwaya ya yi wa wata nas magana da Turanci. Cikin sauri-sauri gudu-gudu nas ɗin ta fita daga ofis ɗin, ba a yi minti 3 ba ta shigo da wani farin faranti an zubo wasu allurai da sirinjai da ruwa a ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da 'yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina 'yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.